A wannan bidiyon zan nuna muku wani ɓoyayyen sirri a kwamfuta. Ko da baka da kwamfuta, ka kalli wannan bidiyon kuma ka yi saving, ka yi sharing domin wasu su amfana. Na san za ku yi mamaki idan na faɗa muku cewa akwai hidden processors a kwamfutar ku wanda suka kasance inactive. Ma'ana, hakan yana nufin cewa speed ɗin da ya kamata kwamfutar ka ta yi wajen aiki ba shi ne take yi ba. Saboda akwai processors da suke kashe, ma'ana inactive. Bari ku ga abin mamaki.
Da farko ku yi pressing Windows key plus R, dan sai ku rubuta wannan command ɗin msconfig kamar yadda kuke gani, sai ku yi clicking akan enter. Then zai buɗe maku dialog box kamar yadda kuke gani, sai ku je zuwa boot, sai ku je zuwa advanced option. A nan sama za ku ga an rubuta number of processor, dan sai ku yi clicking a kai, dan sai ku yi clicking akan drop box. So sai ku zaɓi maximum number da ya nuna maku kamar haka. Kamar yadda kuke gani, kwamfuta na tana da core guda takwas, amma kuma ba duka suke active ba. So idan ku zaɓi maximum number, dan sai ku yi clicking akan OK. So finally, abin da za ku yi shine sai ku danna apply. Abu na gaba da za ku yi shine sai ku yi restarting kwamfutar ku. Daga wannan lokacin kun kunna duka processor ɗin da suke kwamfutar ku, ma'ana sun zama active. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyon domin wasu su amfana.